Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanku da jimirin sake haɗuwa da mu a cikin shirin nan namu mai farin jini da ilmantarwa na Musan Najeriya da tashar mu ta BTV Hausa. Shiri ne da muke kawo muku gurare, al'ummomi da kyawawan al'adu na Najeriya. A kashinmu na yau za mu kawo muku ɗaya daga cikin manyan guraren tarihi a Najeriya da ya yi shuhura a duniya, da har cibiyar tarihi ta duniya ta UNESCO ta ayyana shi a cikin jerin guraren tarihi da al'adu na duniya. Wannan mashahurin wajen tarihin na duniya ba kowanne ba ne face tsarkakakken kurmin Osun Oshogbo. Ku biyo mu. Allah ya albarkaci Najeriya da guraren tarihi na duniya da cibiyar UNESCO guda biyu, waɗanda suka ƙunshi garin tarihi na al'adun gargajiya na Sukur da ke jihar Adamawa da kuma kurmin Osun Oshogbo da ke jihar Osun. Waɗannan guraren tarihi sun samu kulawa daga hukumar adana gidajen tarihi ta Najeriya, wato NCMM. Tsarkakakken kurmin Osun Oshogbo kurmi ne na bauta da ke gefen kogin Osun a kusa da birnin Oshogbo na jihar Osun a Najeriya. Tsohon kurmi ne da ya shafe karnuka masu yawa, kuma yana ɗaya daga cikin sauran dazuzzuka da ƙabilar Yarbawa da ma wasu ƙabilu suka ɗauka a matsayin guri mai tsarki. Kurmin a baya ya taɓa haɗa gefunan yawancin biranen Yarbawa kafin zamani da birane su riske shi. Domin muhimmancinsa a duniya da kuma al'ada, an ayyana kurmin a matsayin gurin al'adun gargajiya na duniya na cibiyar UNESCO a shekara ta 2005. A zamanin da, ana samun kurmin ne na bauta a kusa da kowane mazaunin Yarbawa, amma mamaya ta zamani da kuma lokaci ta kawar da su. A yanzu Osun Oshogbo shine yake zamowa misali na ire-iren dazuka da ƙabilar Yarbawa suke ɗauka a matsayin gurare masu tsarki da kuma na bauta. Kurmin, wanda yake da ɗimbin tarihi, ya kasance wajen bauta ne da kuma gabatar da wani biki na al'ada a duk shekara. Sai dai tun da aka sanya shi a cikin jerin guraren tunawa na duniya a shekara ta 2014, ya fuskanci ƙalubale na zamani. Bunƙasuwar birnin Oshogbo a cikin sauri ya kasance yana cinye dajin. Bayan wannan, a koda yaushe kogin Osun yana ƙara gurɓacewa, sannan wutar daji tana zama barazana ga tsarkakakken wajen a koda yaushe. Domin kare kurmin mai daɗaɗɗen tarihi, hukumar raya al'adu ta gargajiya ta yi ƙoƙari wajen faɗakarwa akan waɗannan ƙalubale. Tsarkakakken kurmin Osun Oshogbo na ɗaya daga cikin manyan yankuna a ƙasar nan da ba a taɓawa a Afirka. An haramta noma ko su ko farauta a cikin tsarkakakken dajin wanda ke da girman kadada 75. Haka ne ya sanya dajin yake cikin bishiyu da kuma yalwa. Baya ga wannan, akan ga wasu halittun daji kamar kada, birai da sauran dabbobin ƙasashen waje suna rayuwansu a cikin kwanciyar hankali. Mutane da dama sukan ziyarci kurmin domin samun nishaɗi daga kyawu da kuma ni'imar wajen. Tarihi ya bayyana cewa a shekaru 1950 an wulaƙanta kurmin ta hanyar watsi da guraren ibadar. Malaman bauta suka yi watsi da kurmin, sannan aka yi watsi da dokokin da aka gindaya a dajin. A lokacin ana ci gaba da aikata dukkanin ayyuka da aka haramta a ciki kamar kamun kifi, farauta da sare bishiyoyi ba tare da wata damuwa ba. Haka ba da jimawa ba sai aka fara kawar da martaban kurmin. Wannan ne ya sanya wata 'yar ƙasar Australia mai suna Susanne Wenger ta taimaka wajen dawo da kariyan gargajiya tare da goyon baya da kuma ƙarfafawa daga Ataoja, sarkin lokacin, da kuma goyon bayan mutanen yankin da suka damu da wajen. Wenger ta kafa wata ƙungiya da za a dinga ƙalubalantar mutanen da ke yin barazana ga guraren tarihi. Bata jima ba ta samu nasarar maido da kimar tsarkakakken kurmin ta hanyar ci gaba da kiyaye shi da kuma haramta dukkanin ayyukan da aka haramta a ciki. Daga baya, Wenger ta samu lambar yabo mai suna Adunni Olorisha saboda ƙoƙarin da ta yi na tsarewa da kuma sadaukar da kai akan abubuwan bautan kurmin. A cikin watan Agusta na kowace shekara ana gabatar da wani bikin gargajiya na cikin kurmin mai suna bikin Osun Oshogbo. Bikin yana haɗa dubbannin masu bautan Osun, 'yan kallo da kuma masu yawon buɗe ido daga ko'ina na duniya. A wannan zamanin, Watan Agusta shine watan bikin Oshogbo, wanda ya ƙunshi tsaftataccen birni a gargajiyance kuma al'adar sake haɗuwar mutane da magabatansu da suka rasu, wato mutanen da suka kafa masarautar Oshogbo. Masu kallon mu, abinda za mu iya kawo muku kenan a wannan kashi namu na tsarkakakken kurmin Osun Oshogbo da ke jihar Osun ta Najeriya. Idan kun ji daɗin wannan shiri, kada ku manta ku yi mana like, sannan ku yi mana subscribe, sannan ku sanar da mu a sashen sharhi abin da ya fi baku sha'awa a wannan kashi namu na Musan Najeriya na tashar mu ta BTB Hausa. Sai mun haɗu da ku a cikin kashi na gaba. Mun gode. Hassana Shehu Kagara sunana.